A wani salon maganar ɗan Hausa da yakan ce wai gaiwa ci kanki da kanki. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce tabbas shugaba Tinubu yana da kyakkyawar niyya ga yankin arewacin Najeriya. Illa dai matsalar rashin haɗin kai a tsakanin shugabannin arewan da suke jefa yankin a ƙangin talauci da yunwa.
Ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai.
Da yadda Allah da annabin Allah za mu je mu karɓo bara tabe da mai zafi duk wasu azzaluman shugabanni da azzaluman 'yan kasuwa, tunda kuma ƙarfin mu, to wallahi tallahi ba kuma ƙarfin Allah ba.
Bahaushe ya ce za ku min wai uwar gulma ta ji ana tsegumi. A yayin da takaddama ta ɓarke tsakanin wasu gwamnonin ƙasar nan da fadar shugaban ƙasa kan maƙudan biliyoyin kuɗaɗe da ya ce yana tura musu don yi wa jama'a hidima. Mabiya a jihohi da dama sun ce dole ne fa a yi musu bayanan yadda aka yi aka yi wa a ragaya, domin babu ƙira ba su ga abin da zai cinye musu gawayi ba.
Shin wannan abin da ake tuhumar jihar Kano da an bata zunzurutun kuɗi har naira biliyan 500 gaske ne?
Dokar ƙasa ta ba mu dama mu bibiyi gwamnatocinmu, me ake yi da kuɗinmu, a gaya mana.
Da alama gumu ta yi gumu zuwa ga matakin da masu gaza gani ke neman rura wutar ba sani ba sabo kan alakar shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Kano da gwamna. Biyu bayan ganin abincin palliative da aka yi makara a gidansa har masu cin ganima suka daka masa wawa.
An kama wani ya ɗebo shinkafa da za a raba al'umma ya mai da ta dukiyarsa. Wannan abun ƙalubale ne, abun kaico ne. Ashe ba rabu da bukar ba an haifi abu.
Mai girma gwamna, kai wa Kanawa adalci game da maganar shinkafa da ake magana ta palliative mai tambarin federal government da aka kama a gidan Shehu Wada Sagagi, chief of staff ɗinka a Gandun Albasa. Don Muhammadu Rasulullahi ka kafa kwamiti guda biyu.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja. Mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A kwanakin nan yana daga cikin manyan batutuwa da suke ɗaukar hankali, wato batun yadda ake bankaɗe-bankaɗe na badakala a tsakanin kamfanin mai na ƙasa NNPCL da kuma wasu ƙusoshin mulki zuwa ga zauren majalisar dokoki ta ƙasa da aka ce sun kafa kwamitin bincike domin bankaɗo waɗanda suke yi wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa. Har ma lokacin da Mele Kyari ya bayyana a gaban wannan kwamiti ya ce nan gaba zai fallasa ƙulle-ƙullen badakalar da ake yi a wannan ɓangare idan lokaci ya yi. Cikin wani daba'antaccen bayani ma da ministan kuɗi ya gabatar wa shugaban ƙasa Tinubu, idan ba a manta ba, akwai zancen maƙudan kuɗaɗe da ya ce kamfanin mai na ƙasa NNPCL ɗin yana bin gwamnati sama da naira tiriliyan 4, wanda ya shafi hada-hadar shigo da tataccen mai cikin wannan ƙasa kenan, da hakan ke alamta cewa sanin gaskiyar da ke tattare da harƙallar man fetur da albarkatunsa a Najeriya sai dai buwaye gagara misali. A wajen masu bibiyar yadda ake sarrafa dukiyar gwamnati ƙarƙashin cibiyar FIDAC, jagoranta Dr. Abdulsalam Muhammad Kani ya ce wannan bankaɗa da ta fito daga cikin gwamnatin ta sake fito da zahirin gaskiya kan zargin da tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufa'i ya yi cewar har yanzu gwamnatin ƙasar nan tana ci gaba da biyan tallafin man fetur, wanda a ganin sa dalilin hakan akwai jan aiki a gaban wakilan majalisa da ma dukkanin 'yan Najeriya.
Ya gasgata ikirarin da Malam Nasiru El Rufa'i ya yi cewa har yanzu fa ana biyan subsidy a Najeriya, domin inda ikirarin nasa ba gaskiya ba ne, me yasa ba su kai shi kotu ba? Me yasa ba su buƙaci ya janye maganar tasa ba? Kuma irin wannan gwamnatin da ta gabata ta yi cewa an janye tallafin man fetur, kuma daga baya ta bayyana cewa ba a janye tallafin man fetur ba. Saboda haka gabaki ɗaya yanzu abin da yake gaban al'ummar Najeriya shine mu tursasa majalisa ta dawo mana da tallafin man fetur. Me ya kamata su yi? Su buƙaci shugaban ƙasar Najeriya ya dawo da kasafin kuɗi don su saka wannan abin da ake cewa subsidy ɗin. Kuma gabaki ɗaya fa man da Najeriya take haƙa Take siyarwa na wata ɗaya ya isa a biya wa 'yan Najeriya subsidy na gabaki ɗaya shekara guda ɗaya. Saboda haka abin da muke faɗa, wajibi ne 'yan majalisa su biya wa 'yan Najeriya wannan buƙata. Gaza yin haka, to 'yan Najeriya mu sani cewa ba mu da wata dama face mu amfani da abin da doka ta ce, mu samu kaso 50 na waɗanda suke da katin jefa zaɓe a kowane yanki su saka hannu a takardar ƙorafi, abin da ake cewa petition, mu ɗauke ta mu kai ta hukumar zaɓe. In ya so a cikin watanni 3 bisa tanajin doka mu musu kiranye, mu zaɓi waɗanda za su je su yi mana wannan aikin. Idan ma wannan bai yi ba, to mutane su yi haƙuri, sauri na da gobe ko daɗi na da gobe, saurin zuwa idan zaɓe ya kewayo, sai mu ga wani ɗan majalisar ne yake da kunyar da zai zo wajen 'yan Najeriya neman kuri'u. Sai mu amfani da katin zaɓenmu, ba da fitina ba, ba da makami ba, wajen zaɓo waɗanda muke da yaƙinin za su je su yi abubuwan da za su kawo walwala da jin daɗi a fuskokin al'ummar Najeriya.
Dakta Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar FIDAC masu kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma. Tun bayan saka ɗanbar zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar nan dai daga wasu ƙungiyoyin matasa kan halin yunwa da talauci da suke ciki, ya zama na lamarin na fuskantar fassara da ta'aliki kala-kala daga masu tsinkaye da kuma rukuni-rukuni na mutanen ƙasa kan alfanun da zanga-zangar ta haifar zuwa wannan lokaci. Wasu na cewa ai bata sauya zani ba tunda shugaban bai dawo da tallafin man fetur kuma rayuwa ta yi sauƙi ba, kuma tunda har shugaban ƙasar ya ƙi jin koken su ta wannan fuska, to babu abin da ya rage musu illa ƙuri'ar su da za su yi amfani da ita nan da shekaru 2 masu zuwa. Wasu kuma cewa suke aiko ba komai an tauna tsakuwa kuma aya ta ji tsoro, domin tuni jikin ta ƙaura yayi la'asar. Wai a ganin su shugabanni sun tsorata da lamarin zanga-zangar, la'akari da motsin su ta fuskar mulki da kuma sarrafa dukiyar jama'a. To amma tsinkayen wasu mahankalta na hango cewa daman fa ba lallai zanga-zangar ta sauya wani abu daga sha'anin mulki ba, tunda daman shugaban ƙasar da ke mulki tun kafin a zaɓe shi ya ce koma wace irin zanga-zanga za a yi sai ya cire tallafin man fetur idan ya samu dama, kuma aka zaɓe shi da sanin haka. Kenan a yanzu kamata ya yi ma a jinjina masa wajen yin riko da kalmar sacewa shi tsayayye ne akan manufa kenan ta mulkin jama'a. Ko da dai wasu na ganin ai mulkin jama'a shine yin abubuwan da suka saje da muradansu, kuma ba a samu hakan ba ƙarƙashin mulkin da sabuwar gwamnatin ke yi. To amma kuma ta wani ɓangaren na daban wasu na masu ra'ayin cewa zanga-zangar ana iya cewa ta yi rana, tunda dai ko ba komai ta janyo hankalin shugabanni musamman na arewa, kuma sun shirya ɗaukar matakin gyara makomar yankin domin gudun kada nan gaba wutar ta kama har cikin gidajensu ba iya yankunansu ba. Tun a farko ma wasu kusoshin gwamnatin tarayya irin su mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima suna ganin cewa matsalar arewa ba ta shugabancin ƙasa ba ce kaɗai, illa dai su shugabannin yankin na arewa da suka rasa haɗin kai ga kuma rashin kishi tsagwaransa. Shi yasa ma yankin yake cikin yanayi na koma baya a ƙangin yunwa da talauci, wanda kuma bai kyauta a ce mutanen yankin suna rayuwa irin wannan ba. Cikin tattaunawar baya-bayan nan da sashen Hausa na BBC ya yi da shi Kashim Shettima, ya ce a iyaka matakin iliminsa na shugabanci, matsalar da take damun arewa ita ce rashin tsaro, wanda kuma saboda kyakkyawar niyyar shugaban ƙasa tuni sun duƙufa domin ganin matsalar ta zo ƙarshe. Sai dai kuma cin nasarar hakan ta ta'allaka ga sauya tunani da shugaban yankin na arewa za su yi na sadaukarwa da haɗa kai domin guduwa tare a tsira tare.
Abin da ke addaban mu shine rashin zaman lafiya. Kuma insha Allah gwamnati na dokan matakan gaggawa a ga cewa an samu cikakken zaman lafiya, musamman ma a arewa maso yamma. An dan samu sauƙi a Borno da Yobe. Ba a samu cikakken zaman lafiyan ba, amma in ka tuna da jiya da yau ka san da an samu canji. Na imani cikin shekara 2, kar in yi karya in ce maka shekara 1, ka zo ka sake tuntuba na ka ce to me ake ciki. But muna da niyya ta alheri. Wannan ɗan talikin yana da niyya ya taimakawa arewa. Amma 'yan siyasa ne suke so su rikitar da komai. Kuma tun ba yau ba, tun kafin zama mataimakin shugaban kasa yana ta nanatawa dole mu tashi mu yi sayin daka, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu ga inda dare ya yi mana. Nan ba da daidaiwa ba insha Allahu za mu Taro na gwamnoninmu da attajiranmu da manya-manyan 'yan siyasanmu na arewacin nan. Ɗaya cikin sati 2-3 nan, insha Allah muna shiri da shi chairman na gwamnonin arewa, wato Mohammed Inuwa Yahaya, gwamnan Gombe, muga cewa mun tara mutanenmu. Ba dalilin da za a yi talauci a arewacin Najeriya, babu abin da ba mu da shi. Shugabanninmu ba mu da haɗin kai, kowa yana bin juna ya ga cewa ya karye ka. But mulki daga Allah ne. Ma mun yi imani cewa abin da ke addaban mu, ko mu haɗa kai mu tsira tare, ko kuma mu fada masifa tare.
Excellency Sanata Kashim Shettima kenan, mataimakin shugaban Najeriya. Su ma wasu daga cikin matasan yankin na Arewa tuni sun gamsu da cewa manyan yankin su ne matsalar yankin su, domin kalaman Aminu Aminta Tudun Fulani na ɗauke da tambihi da ke tabbatar da hakan idan an yi la'akari da takun da 'yan kasuwa suke yi wajen sayar da kayan masarufi na yau da kullum. Kuma a cewarsa nan kusa za su ɗauko addu'ar tabayyada mai zafi domin su bi ta kan duk wani azzalumi da ƙarfin addu'a.
Da yadda Allah da annabin Allah za mu je mu karɓo bara ta bai da mai zafi in Allah ya so yadda duk wasu azzaluman shugabanni da azzaluman 'yan kasuwa wanda kullum burin ku cikin talaka ya haɗe da baya ya yabbaka, in Allah ya so yadda wannan bara ta bai da mai zafi wadda za a ringa yin ta cikin dare, a ringa tashi har ƙananan yara ana karanta ta ko domin su, Allah subhanahu wataala zai kawar mana da azzaluman 'yan kasuwa wanda babu Allah a ransu. Ku kullum burin ku cikin talaka ya haɗe da baya ya yabbaka, tunda kun bi ƙarfin mu, to wallahi tallahi ba ku bi ƙarfin Allah ba.
Amma ina ruwan 'yan kasuwa, a ce ina ruwan biri da gada, ina yunwa da kuma al'ummar ƙasa Najeriya?
Malam Aminu, baka jihar Kano nan ne yanzu baka duba gaba ba sabon oda ba, kamfanin nan ba ƙara muku kuɗi ba, amma kowai 'yan kasuwan nan ka duba ga wai siga ya ƙara kuɗi, fulawa ta ƙara kuɗi, uwa uba shinkafa ta ƙara kuɗi. Yau ka zagaya a garin nan gaba ɗaya tafasa da an cinye ta. Ai mu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kiran da za mu ga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Baba Abdullahi Umar Ganduje, mu muna tare da kai ka hateni. Jihar Kano jam'iyyar APC kanshin dan goma take, domin mai girma Sanata Barau Maliya take jira. Amma wallahi tallahi baba, mu kan mu duk inda muka wuce sai ga ana hararan mu, ana ganin kamar cewa mu muka ci a zaɓi jam'iyyar APC a matakin sama.
Amma APC da aka ce ita ce ta kawo yunwa da kwancin fatara da talauci.
Wannan dizance ne. Ai wannan bara ta bai da mai zafin da za mu karanta ta, wala dan jam'iyyar APC, wala dan jam'iyyar PDP, wala dan jam'iyyar nan ta Kondo, da yanzu kwandon sun jingine shi, sun ɗauko wani littafin kitamurmura. Da yadda Allah da annabi Allah, bara ta bai da mai zafi sai mun fafare ku da ita.
Ba wai ga Aminu Aminta Tudun Fulani kaɗai ba, shi ma matashin ɗan siyasa Adamu Hamdullahi Albasu a matsayinsa na PRO na ƙungiyar Kwankwasiya Singa Market ya ce biri fa ya yi kama da mutum dangane da gaskiyar cewa manyan 'yan kasuwarmu su ne matsalar mu, kuma su ne suke ta'azzara lamarin tsada da kuncin rayuwa da talaka ke ciki.
Shi magana ta gaskiya, al'ummar jihar Kano da ƙasa suna kuka da kasuwar Singa. Kasuwar Singa nan ba fa kasuwa ce wacce take sai da iya siga da madara da gishiri da taliya da shinkafa ba, a'a, kasuwar Singa ana sai da kaya nau'i nau'i ya haura kaya kala 1300 da wani abu. Amma idan al'ummar jihar Kano suka tayi kuka, suna kuka ga duka al'ummar kasuwar Singa, wanda kuma hakan ba daidai ba ne. Wasu mutane ne waɗanda su suke da nauyi, wasu mutane ne waɗanda suke sai da kayayyakin abinci, abin da ya shafi siga, fulawa, shinkafa, taliya da sauransu. Su ne waɗanda suke janyo ake yi wa al'ummar Singa baki ɗaya Allah wadai.
Amma tun da kai jami'in hulɗa da jama'a ne na wannan kasuwa, kenan da wa da waye?
A'a, mu dai abin da ba mu ji daɗi ba kuma abin da ba za mu yadda da shi ba, ba zai yiwu mutane ku tara kayan abinci wanda ike yafi ƙarfin al'ummar jihar Kano, amma ku dinga tsakuro ɗan kaɗan kuna yanka farashin da kuke so, kuma sannan ku dinga kukan cewar gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta ki ta taimaki al'umma. Kuma Allah ya ba ku dama wacce za ku taimaki al'umma. Dan wallahi ina gaya ma, a kasuwar Singa akwai wanda shi kadai zai iya baiwa gidajen biredin jihar Kano da Katsina da Jigawa iya fulawar da za su sarrafa su biredi a jihohin nan guda huɗu ko biyar, amma wallahi in ka je shagonsa ko buhu 100 kake so ƙwaya uku zai sayar maka, ko guda 30 kake so guda ɗaya zai sayar maka. Kaga wannan wani abu ne wanda ike haramtaccen kasuwanci ne.
Adamu na Ta'ala Hamdullahi kenan, PRO na ƙungiyar 'yan Kwankwasiya da ke kasuwar Singa a Kano. Haka ma lamarin yake ga matashi SA na kowa, shugaban ƙungiyar Gaskiya Ɗaci na jihar Kano, wanda ya ce gwamnan jihar Sufa yana da haƙƙin saukewa wajen ɗaukar mataki akan 'yan jari hujja da ke gasawa talaka aya a hannu, wanda rashin ɗaukar wannan mataki daga gwamna shi ma zai iya tsintar talatarsa a Laraba idan ya zo sake neman ƙuri'un jama'a.
Ya zama wajibi mu fito mu gaya wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin kai ne kake da alhakin ka tsawatar wa 'yan kasuwar jihar Kano, musamman na Singa. Alhaji, yanzu abin da ake wa talakawan jihar Kano daidai ne? Gwamnati tana kallo ta zuba ido, 'yan jari hujja sun zo sun narka kuɗinsu a tsarin neman ya za a samu mulki, kuma an samu, sai a zo a zuba ido ana kallon su suna gasa wa talaka aya a hannu. To shikenan, al'ummar jihar Kano muna gode wa Allah da Allah ya fargar da su, suna gani kuma sun gane waɗanda ake haɗa kai da su ake zalunta su. Yanzu a ce shugabancin kasuwar Singa da shugabanci a jihar Kano ya tafi a banza kenan. Buhunan abubuwa suna siyar da su yadda suka ga dama, an kasa a kwaba musu, an kasa a ce musu kome, sai talaka ya yi bore a fito a ce dan me ko bai isa ba.
Ba ka ji ana cewa 'yan kasuwan na cewar ba su suka karzo man ba, su ma rataya aka ba su?
Alhaji, gwamnati wajibi ne ta kafa kwamiti a cikin kasuwar Singa, duk wanda ya ƙara wa kayansa kuɗi a kama shi, a rufe shagonsa, a ci shi tara, a tura shi gidan gyaran hali.
Matashi SA na kowa kenan, ɗan gwagwarmayar siyasa kuma shugaban ƙungiyar Gaskiya Ɗaci na jihar Kano. Duk da tunanin wasu na cewa kulɓace ke barna ana cewa jaɓace, a gefe guda hallau akwai masu ƙarfafa tunanin cewa rijiyar idan ta bayar da ruwa to fa guga ne yake hanawa. Wato dai akan zancen biliyoyin kuɗaɗe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce yana tura wa gwamnonin jihohin Najeriya, amma kuma suke barin jihohin nasu a bushe da talauci mai 'ya'ya da a turanci masana ke kiransa multidimensional poverty. Kamar yadda kuka ji a shirye-shiryenmu da suka gabata, gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya ce ikirarin shugaban ƙasar na cewa ana antaya musu biliyoyin kuɗaɗe fa ta gina ne bata shiga ba, domin idan a zahiri an ba su kuɗin, a baɗini kuma an kassara darajarsa, wanda hakan ta sa ba sa iya taɓuka wani abin a zo a gani da biliyoyin da ake cewa an ba su. Sai kuma yau cikin martani na gaba daga rukunin gwamnonin aka sake jiyo gwamna Seyi Makinde yana fito da nasa raddin ga shugaban ƙasa, wanda ya ce kalaman shugaban ƙasar tamkar neman shafa musu kashin kaji ne a game da abin da yake ba kunshe da gaskiya ba. Gwamna Makinde ya ce biliyoyin kuɗaɗen fa da shugaban ƙasar ke cewa an tura musu bashin COVID-19 ne da Bankin Duniya ya basu, ba wai wani lamuni ne ko kuma ɗauki daga gwamnatin tarayyar ba. Amma dai bayan waɗannan kalamai nasa, abin da mutane da dama ke jefa ayar tambaya a kai shine, shin ko na COVID-19 ne ko na bail out ba haƙƙin mutanen jihar da aka tura mata wannan kuɗi ba ne? Ko kuwa dai idan Bankin Duniya ya bayar da rance da sahalewar gwamnatin ƙasa, talakawan jihar da ta ciwo wannan bashi ba su da haƙƙin a sarrafa musu kuɗin ta hanyar da ta dace? Cikakken ilimin sanin dokokin ƙasa kan sha'anin mulki da kuma yadda ake sarrafa dukiyar gwamnati ta sanya wasu 'yan siyasar ke fitowa gaba gaɗi suna faɗin cewar dole ne fa gwamnoni su magantu kan wannan zunzurutun kuɗaɗe da aka ce an tura musu. Cikin masu irin wannan tsokaci a yau akwai Adamu Abdullahi Karkasara.
Duk da na ji wai gwamnan Bauchi yana cewa wai kuɗin da ake basu, darajar kuɗi naira ta zama kaza, kuɗin baya musu komai, baya muku komai. Kuke getta rayuwarku da rayuwar iyalanku da rayuwar ƴan uwanku da rayuwar iyayen gidanku. Ba za ku getta rayuwar talakawan ƙasar ku ba, ku bunƙasa rayuwarsu da harkar noma da harkar ilimi da abubuwa daban-daban. Kamar yadda muke tuhumar gwamnan mu na jihar Kano cewa kuɗaɗen mu da aka ce ana an muku, me ake da su a jihar Kano? A fito ai mana bayani. Dokar ƙasa ta ba mu dama mu bibiyi gwamnatocinmu, me ake yi da kuɗin mu, a gaya mana domin mu san cewa ga abin da ake da kuɗin mu. Yau kawai sai ya zamto kawai irin su Sanata Barau Jibrin za a bari da ɗawainiyar mutane, duk da shi dama jirgi ne shakaya, ya iya ɗaukan mutum ya ɗau kayansa. Duk inda ka bi a jihar Kano babu inda alherin Sanata Barau Jibrin bai kai ba. Yau an wayi gari wasu mutane suna cewa ma Sanata Barau Jibrin ya tsaya a gefe, a tattara gwamnonin arewacin Najeriya a aje su gefe guda. Ayyukan da Sanata Barau Jibrin yake bunƙaso al'ummarsa, mutanen nan ba su yi ba. Yau an wayi gari sai dai ga gwamna ya je yana kewaye kewayen wata mota, an kawo baro, an kawo menene. Irin abubuwan da ake faɗa gashi nan, zargi yana ta fitowa a gwamnatin nan. Gwamna da kansa fa yake cewa kowa ka bawa amana ba amana, wancan ka bashi ya ci, wancan ka bashi ya ci, wancan ka bashi ya ci, wancan ka bashi shinkafa. Ana zargin sanadin wannan zanga-zangar 'yan ƙungiyar su suka gano, suka je suka fasa, suka ɗebo wannan shiga, an rubuta federal gama palliative kaza kaza. Me ake da ita a cikin gida ɓoye? Dan haka wa'annan abubuwan da muke faɗa tilas a fito a gaya al'umma. Kuma Sanata Barau Jibrin ai sha kundum ne.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan, shugaban 'yan midiya na gidan Sanata Barau Jibrin Maliya.
Haka ma lamarin yake na jefa ayar tambaya kan waɗannan maƙudan kuɗaɗe daga bakin Nura Hassan Ungogo, wadda yake kare manufofin gwamnatin Kwankwasiya a Kano, wadda ya ce gudun kada a bar su da aikin da ba za su iya saukewa ba, ya kyautu gwamna ya fito ya gaya wa duniya lissafin kuɗaɗen da aka ce an turo masa, saɓanin haka kuwa to lallai zai karya musu gwiwa.
A faɗar mai girma Bola Tinubu, ya ba jihar Kano naira biliyan 500. Ya al'umma, ku duba wannan nauyin kuɗin, naira biliyan 500. Ya kamata mu tsaya mu duba, mai aiki da hankali, mai aiki da shari'a, mai adalci. Yanzu a biliyan 500 da Ahmed Bola Tinubu ya da mu kewaye jihar Kano, akwai tangible aiki da aka yi na biliyan 100 ko biliyan 50? Domin Allah fa jama'a, wannan ba daidai bane. Malam Abba, ƙalubale a gare ka, muna kare ka, muna baka gudunmuwa. Duk dan adawar da yake ya kwana tashi a jihar Kano, ba wanda ya kai ni ba da gudunmuwa ga gwamnatin Abba tun kafin Abba ya san zai zama gwamna har ya zama. Da kuɗi na nake ba da gudunmuwa, da lafiyata da lokaci na. Zato na adalin shugaba ne, kuma banna kwankwanto har gobe Abba ba adali bane. Amma ya kamata mai girma gwamna a fito a al'ummar jihar Kano dan mu gamsu, mu da muka yarda da nagartarka da gaskiyarka. Shin wannan abin da ake tuhumar jihar Kano da an bata zunzurutun kuɗi har naira biliyan 500 gaske ne? In gaske ne, shikenan, suka wawa da al'umma kai, suka gamsar da mu. Na iya tunawa lokacin da mai girma Jonathan ya zo Kano, filin suko da ya karɓi Ibrahim Shekarau, ya ba da kuɗin wane ne, ya ba da kuɗin wane ne, ya ce a je North West, a je Ma'aha, a je Wuju-Wuju, a je ina ne, duk Kwankwaso ya wannan bayanin. Ya kamata kai ma mai girma gwamna, duk mutumin da ya ɗora ma nauyin zargi na haƙƙin al'umma wa irin wannan maƙudan dukiyar, ni wallahi ban gamsu ba, amma zuciyata ta yi rawa, ka gamsar da al'ummar jihar Kano, gaskiyarka ta tabbata kuma gaskiyarka ta fito. Ko ni mai magana da yawunka ne ya fito ya wa al'umma bayani, kowa sai ya gamsu. Na biyu, wannan abin ƙalubale ne a gare ka mai girma gwamna, muna kare ka, muna kare kima ka da muka sani na gaskiya da amana. Abin kai ne a ce a cikin jami'an gwamnati an kama wani ya ɗebo shinkafa da za a raba al'umma, ya mai da ta dukiyarsa, ya mai da shi arzikin kansa. Wannan abin ƙalubale ne, abin kaico ne. Ashe ba rabu da bukar ba an haifi abu. Inda aka kalubci gwamnatin Ganduje a ce an samu irin wannan lapses din a gwamnatin mai girma Abba, a ya kamata nan take a yi sha yanzu magani yanzu, ka kori wannan mutumin, saboda wannan mutumin da zargi ike kansa, ina mai rantsuwa da girman Allah, bayya da kima da zai sa mutum 1,000 su zaɓi Abba a wannan tsarin da ake.
Matashi Nura Hassan Ungogo kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Ungogo. Kuma ƙarƙarewar tsokacin nasa, kamar yadda kuka ji, shine ya kawo mu gabar da zamu yi duba ga takaddamar da ta ɓarke a cikin gidan Kwankwasiyar kenan akan zancen wancan kayan abincin palliative da aka ce an gani a gidan shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin Kanan, wato Shehu Wada Sagagi, lokacin da masu cin ganima suka daka masa wawa kenan. Wanda lamarin zuwa yanzu ya fara yamutsa hazo, har ma wasu 'yan Kwankwasiyar na faɗin muddin ba wariya za a nuna irin ta laifi tudu ka take naka ka hango na wani ba, to ya kyautu gwamna ya gaggauta ɗaukar mataki. Cikin waɗanda suka shigo kan wannan batu a yau akwai Lawan Abba Mai Takalmi, yana mai kira ga gwamna da ya tabbatar ya siffantu da fuskar adalci kan wannan lamari.
Game da maganar shinkafa da ake magana ta palliative mai tambarin federal government da aka kama a gidan Shehu Wada Sagagi, chief of staff ɗinka a Gandun Albasa. Don Muhammadu Rasulullahi, ka kafa kwamiti guda biyu. Kwamiti na farko, ka tara dukkanin jami'an tsaron da ka yarda da su, amma ciyaman ɗin kwamitin ya zama Malam Aminu Daurawa ne. Su je su yi bincike kamar yadda ka kama SA ɗinka yana canza buhun shinkafan nan a sharaɗe yana sayarwa. Aikin kwamiti na biyu, su zo mazaɓar Gandun Albasa su bincika wa'annan shugabannin na Kwankwasiya, domin ana zagin iyayenmu da kakanninmu, ana cewa chief of staff yana taimakon su. To bisa zargi, duk wanda aka ba shinkafar palliative a baya, mai kwano 8 ya ba da 8,000, mai kwano 4 ya ba da 4,000, mai kwano 1 ya ba da 1,000. Wannan zargi ake, su zo su bincika don su tabbatar, su taimaki azzalumi, su taimaki abin zalunta don a samar da adalci. Mai girma gwamna, muna zargin chief of staff ɗin nan ya ɗauko hayar wani mutum a matsayin shugaban makaranta, da wasu karnukan farauta 'yan ko nawa aka sai da kare sun yi kuɗi, da wasu yara da ake cusa musu magana a bakin su a matsayin wai ɗalibai, suna zuwa suna cewa matasan Gandu ana mana sharri irin na sata. Mu matasan Gandu, mai girma gwamna, wallahi muna da matashi sama da guda 2,000 wanda yake 'yan katako ta Gandu, yake aikin gado da kujera. Mu masu neman na kanmu ne, da iyayenmu da 'ya'yanmu da a Gandu muke. Bai kamata a zo ana ɓata mutuncinmu da kimanmu da asalinmu ba. Mai girma gwamna, abin da chief of staff yake faɗa wai ya yafe abin da aka ɗiba, ba fa maganar ya yafe ba ce. A bincika a ga kayan nan na palliative ne. Kuma mu, mai girma gwamna, ba mu taɓa jin wata makaranta da ka ƙaddamar kace a ɗebi kayan abinci a bata ba. Asali ma aran momin jihar Kano sun ce kayan palliative ɗin nan ba a ba su komai ba. Kuma ana zargin Kayan nan fa ya haura kanta bi. Ita wannan makarantar daga Misira aka kata ne ko daga Saudiya?
Matashi Lawan Abba Mai Takalmi kenan, ɗan siyasa a Kano. Duka dai a cikin fafatukar neman gyara a sha'anin mulki, shi ma baban gida Mai Baru ya leƙo daga yankin Ungogo, yana mamakin yadda suka rasa tudun dafawa ta fuskar shugabancin masu mulki da 'yan kasuwa.
Mu 'yan karamar hukumar Ungwaggo, Allah ya jarabce mu, muna addu'a Allah ka yaye mana wannan jarabta da kai mana da shugabanni. Ina wai 'yan kasuwar Ungwaggo, ina 'yan siyasar Ungwaggo, ina sarakunan Ungwaggo, ina malaman Ungwaggo, ina 'yan gwagwarmaya na karamar hukumar Ungwaggo? Yanzu a ce shekara 5 ko kuma 4 ga wa'annan sababbi da ɗan majalisar tarayya da sanata sun zo, su ma sun cinye shekara guda ɗaya, amma karamar hukumar Ungwaggo babu wata mazaɓa da zaka je ka ga wani abu na alkhairi a ce daga sunan wa'annan mutanen 'yan jar hula ya zo, babu alamarsa. Ya zama wajibi mai kira ga jagororin karamar hukumar Ungwaggo wanda ba 'yan siyasa ba, a zo a duba menene yake damuwar karamar hukuma.
Amma ina ruwanku da mulkin su? Ba za ku kale su su sha ruwa ba, ku da kun riga kun gama APC?
A matsayin mu na 'yan gwagwarmaya, duk da bambancin jam'iyya, ai babu wani haƙƙi da ake badawa daga matakin ƙasa a bawa gwamna ko a ba ɗan majalisar jiha ko a ba sanata ko a ba ɗan majalisar tarayya wanda ba da sunan jam'iyya. Ana bayarwa da sunan al'ummar yankin da yawan su da abin da ya kamata su samu. Saboda haka dole mu kira a gare su, mu kira ga jagororin karamar hukumar Ungwaggo, wala 'yan kasuwa, wala 'yan siyasa, wala malaman boko ko na addini, lalle a zo a duba menene yake faruwa a karamar hukumar Ungwaggo. A ce an kwashe shekara 4 dan majalisar na Aminu Sa'adu ba wani abu da ya kawo karamar hukumar Ungwaggo, ga sanata na Kano ta tsakiya babu wani abu da ya kawo, ga ɗan majalisa na tarayya ya tafi shekara da watanni babu wani abu da ya kawo. Wannan abin dubawa ne.
Matashi baban gida Mai Baru, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Ungwaggo da ke jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Hayatudin Wada da ya sarrafa na'ura. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.